Tarihin makaranta ba, tarihin gida ba, tarihin an ta ina an dawo ina, wannan zai isa shi ɗan shiga ciki. Saboda haka muna gabatar da malam dama kuna ga kusan sunansa Malam Abdulwahab Abubakar, wanda garin haifuwarsa shine garin Bauchi. Muna roƙo malam Allah shi maka muwafaka bisa ga abin da aka tunatar da mu, kuma ya saka maka alkhairi. Wannan alkhairin da kar yi ƙoƙarin wato zuwa ka sanar da mu, muna roƙo Allah ya tabbatar da wannan alkhairin har a cikin zuriyarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, jawabi kenan daga shugaban wannan zama, Injiniya Imran Usman. An ankarar da ni cewa ban sanar da Sheikh Justice Hamza Kawoje, shugaban kwamitin matasa na wannan Birnin Kebbi Local Government, da Allah malam ya taso ya dawo sama bisa kujera. Akramakallahu, muna roƙon arziki. Ba tare da ɓata lokaci ba, saboda lokaci ya fara nausawa, ina ganin za mu hannanta abin magana zuwa ga shi malam domin mu fara shan roman abin da ya tara mu. Ga shehin musulunci, Shehu Lugawi, a Sheikh Nafi Abubakar al-Afasi, حضر بنفسه. اللغة العربية جاءت بنفسها. الشيخ الكريم، نتمنى جلوسك أمامنا يا شيخ. نتشرف بحضور سماحة الشيخ وأمثاله. شكرا، تفضل.
أكرمك الله، بسم الله.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Farko ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka. Na biyu, ina addu'a da fatan alkhairi wa manyan baƙi, tun daga kan shugaba da ƙungiya da dokta da sauran malamai da 'yan uwa waɗanda suke nan. Ina muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na biyu kuma, ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu, ya sa jagoranci da ikhlasi a cikin duk abin da za mu faɗa. Na uku kuma, ina fata a nan inda nake akwai masu ruƙuya. Malam, ina masu ruƙuya? An nemo musu? Ina so a ware musu can.
Malaman ruƙuya.
Malaman aljanu ina suke?
Karmakalla.
Ha?
Ba su son zuwa.
Ba su son fitowa?
Karmakalla.
Domin abin ya shafe su.
Gaskiya ne.
Na biyu kuma, duk tambayoyin zai shafe su.
Karmakalla, akwai masu koyo.
Na?
Akwai masu koyo, malam.
Ai kowa da koyo iya.
Na'am.
Sannan na biyu, injiniya, muna so a kawo mana ruwa. Akwai wani abu da Larabawan Sudan suke ce masa tash. Malam, me kuke ce masa tash? Lugha Arabiyya darija ne. Ma bi lugha Arabiyya fusha. Tash. Kamar wani roba mai faɗi haka, kamar baho. Babba fa. A sama mana ruwa a ciki. Na biyu, a sama mana albasa.
Malam Ahmad Abin
A
Wanne a ya kasa wanda ya fi shi faɗi. Akwai abubuwan da za mu yi practical. Wanda ya fi shi faɗi, a samo albasa, a samo gishiri, a samo kanwa, amma ba irin kamar gulma ba, baƙi irin ɗin nan, a wannan mai haska yawa, amma ba kuma dunkulallen. Eh. To a samo shi ma ba da albasa, a zo da wuka. To sannan muna addu'a wa bawan Allah da ya gina masallacin nan, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin.
Ubangiji Allah ya sa masa a mizanin hasana.
Amin.
Allah ya tsare masa imani da iyalansa. Malaman da suke karantarwa, Allah ya taimake su da ikhlasi da imani.
Amin.
Mu kuma da muke bin sallah da sauraron karatu, Ubangiji Allah ya sa mu dace kuma Allah ya amsa mana. Likitoci na addini sun yi rubuce-rubuce akan abin da ya shafi jinya da magani da kuma cuta. Daga cikin manyan malaman da muke da su fitattu akwai babban malami Wahid Abdulsalam Bali. Wahid Abdulsalam Bali malami ne da ya rubuce-rubuce akan abin da ya shafi matsaloli na cututtuka guda huɗu ko biyar. Ya yi magana akan abin da ya shafi cuta na al'ainu, kambun baka. Ya yi magana akan cuta na alhasad, cutar hasada. Ya yi magana kuma akan cuta na mas, shafan aljani. Ya yi magana kuma akan abin da ya shafi cuta na sihiri. Wannan malami, bayan shi akwai babban malami Shek Abubakar Jazairi, ya rubuta littafi Wiqayatul Insan min Aljinni wa Shayatin. Ga babban malami Dr. Mustapha Abdallah ya rubuta littafi. Sannan bayan waɗannan malamai akwai manya-manyan likitoci da suka yi ta rubuce-rubuce akan itatuwa dangane da cutar da bai alaƙa da aljani ko sihiri ko kambun baka. Waɗannan abubuwa ne da malamai suka ce suna haɗuwa wuri guda. Amma na farko, duk lokacin da mutum yake ruƙuya ko yake jinya akan mara lafiya, manyan malamai irin su Malam Wahid Abdulsalam Bali, irin su Malam Abubakar Jazairi suka ce ba ka duba mutum ko ka ɗora mutum akan magani na jinya sai ka tantance cututtuka guda uku ko biyar. Na farko, duk mutumin da zai ruƙuya, malamin da zai zama mai ruƙuya ko wanda yake duba marasa lafiya da sunan addini, sai ya bambance cuta guda huɗu. Ya bambance menene bambanci tsakanin cutar al'ain da alhasad, me bambanci tsakanin cutar kambun baka da cutar hasada, me bambanci tsakanin cutar hasada da cutar shafan aljani, me bambanci tsakanin cutar shafan aljani da kuma cutar sihiri. Wannan cututtuka dole sai an bambance su, domin ta yi wa wanda ya zo wajenka a matsayin bai da lafiya ba aljani ke damunsa ba, kambun baka ke damunsa. Ta iya yiwa ka yi ta ruƙuya kana masa karatu, ba kambun baka ke damunsa ba, cutar hasada ce. Ta iya yiwa kana ta magani, ba cutar kambun baka da hasada ba ne, cutar aljani ne. Ta iya yiwa kuma cutar sihiri ne. Amma malamai da yawa sun yi ittifaki suka ce aljani bai da hanyar shiga jikin ɗan adam sai ya samu sababi. Ta iya yiwa sabab na cutar kambun baka shine ya buɗe ƙofa har aljanin ya samu ya shiga jikin ɗan adam. Ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a cikin hadisi sahihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi cutar da yafi addaban al'umma na ƙarshen zamani shine al'ain, kambun baka. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama
Babu murya kuma akwai mata da yawa.
To ya zan yi? Ma'ana mu matso da shi gaba kenan.
Malam, waccan a kai ta can kusa ga mata don suna can babu murya kuma. Eh, waccan.
Tayi. Cutar kambun baka. Yawwa, na cikin ma ya isa.
Ruwan da za a zubo kar ya wuce iyaka. Ya tsaya ko? Amma yanzu yana yi? Sai. Ya yanke. Ya yi nisa kenan?
Ya yi nisa ba ta ba. Su kuɗin nan, da ma sun shigo cikin
Ba da caji sai an sami wuta ne. An zama da wuta.
A ci gaba?
Malam
Ta.
A mai da speaker inda ke su dawo sun shigo su tsaya da sun tsaya.
An kunna ko?
Na. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce cutar da ta fi illa ma al'umman ƙarshen zamani shine al'ainu, kambun baka. Har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai shi ma bai san yana da shi ba. Cuta ce da manzon Allah ya ce saboda ƙarfinta jarumi ƙaƙƙarfa lafiyayye takan iya kai shi ga kabari. Har manzon Allah ya ce takan kai raƙumi ga tukunya. Wannan cuta Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi wata macijiya saboda tsananin hasadarta in ta kalli mutum ko ta kalli mace mai ciki sai cikin ta ya zube. Wannan cuta na kambun baka cuta ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce duk mutumin da ya ga wani daga kansa ko dukiyarka ko iyalanka, Annabi ya ce ka yi addu'a ta alkhairi. Mai manzan Allah ya ce ka ce, masha Allah la quwwata illa billah Allahumma barik alaihi. Wannan addu'a tana da tasiri ko da bakinka akwai kambun baka ba zai iya cutar da abin da ka gani ba. Yasa mafi yawan malamai suka ce cutar kambun baka da hasada tana iya haɗuwa a lokaci ɗaya ga mutum ya cutar da kansa ko ɗansa. Yasa Sheikh Muhammad Jamil a cikin littafinsa na Kaifa Nurabbi Auladana ya ce dukkan mutumin da zai fito cikin jama'a ko macen da za ta fito cikin ƙawayenta ta dinga yaban karatu ko wani abu na ɗanta, ya ce to wannan matan za ta iya gamuwa da cuta ta halakar da ɗanta, ta halakar da kanta. Domin idan kina yaban ɗanki cewa duk cikin ‘ya'yana ba mai karatu ko ba mai ilimi ko ba wanda yake ƙoƙari a makarantar hadda sai wane, to in kina da kambun baka zai lalace. A cikin waɗanda suke ƙawayenki kuma in akwai mai cutar hasada, shi yasa Allah ya ce wa min sharril hasidin, to cutar hasada sai kama yara. Sai zama a lokaci ɗaya bakin uwa ya kama ɗa, hasadar ƙawa ya kama ɗa. Shine yaro zai zo bai rasa ci ba, bai rasa sha ba, yana cikin karatu sai ya bari ya kama shaye-shaye ya zama ɗan iska. Kuma duk maganin da za a yi ba za a gane a warke ba sai an yi haƙuri an dawo tushe inda abin ya same shi. Waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da ya kamata mai ruƙa ya gane bambancin kambun baka da cutar hasada. Yanzu wannan talla kuke wa kamfani. In kuna so su biya kuɗi a kawo ruwa. Sannan bayan kambun baka akwai cutar hasada. Cutar kambun baka malamai suka ce cuta ce da take buɗe ƙofar duk wata cuta ta shiga jikin mutum. Shi yasa daga cikin alamomin da aka ce in mutum akwai ainu ta yi tasiri a jikinsa na farko shine duk abin da zai amfane ka a rayuwa ba za ka iya ba. Kuma duk abin da ka fara sai ka bari. Suka ce kuma yakan zo wa mutum da abu kamar haka, ko tsananin ciwon da bai jin magani, ko kuma ciwon zai ji magani amma duk inda za ka je abin da zai amfane ka wanda ake yabanka a kai to zai lalace. In karatu ne zai daina karatu, in kasuwanci ne duk abin da ya fara sai ya lalace. Cutar hasada cuta ce wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kansa mahassadi wannan hasadan tana cin aikinsa kamar yadda wuta take cin karmami. Shi yasa Malam Salih Al-Uthaymin ya ce in aka samu mutum ɗaya yana da cutar hasada, yana da cutar kambun baka, fitinarsa da bala'insa a wannan al'umma ya fi komai sharri. Domin duk abin da ya gani ya faɗa zai lalace, duk abin da zuciyarsa ta bi kuma abin ba zai kyau ba. To shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ba mu addu'o'i.
Akwai addu'an safe, akwai addu'an yamma, akwai addu'a na du'a'ul muftala. Abinda ka gani wanda ranka baya so, in ka karanta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce har ka bar duniya abu ba zai same ka ba. Bayan mai ruƙa ya bambance cutar kambun baka da cutar hasada, sai kuma cuta na shafan aljani. Inda ake rigima da mafi yawan 'yan uwa masu ruƙuya shine duk lokacin da su ruƙuya ba sa tsayawa su tantance asalin alamomi ko kuma nau'in shaiɗanin da yake jikin mutum. Malamai sun kasa shafan aljani kashi uku, wasu kuma suka ce kashi huɗu. Malam Abu Marwan al-Andalusi ya ce iya fahimtarsa shafan aljani baya wuce nau'i huɗu yake illa a jikin ɗan adam. Ya ce duk lokacin da kake ruƙuya idan baka fahimci wannan matsalar ba, duk lokacin da kake ruƙuya idan baka fahimci wannan matsalar ba, shaidani zai dinga wahalar da kai, ka wahala, marar lafiyan ya wahala, har ma in ya kira wayanka ka dinga sa masa user busy ko kuma ka sa shi a block. Na farko, shafan aljani ya kasu kashi nawa? Ina masu ruƙa? Ya kasu kashi nawa? Na masu ruƙuya? Duk wanda ya zan ba da kyautan motan wanda ya kawo ne. Akwai masul jinni da'im, akwai masul jinni ta'if, akwai masul jinni kulli, akwai juz'i. Masul jinni da'im shine shi marar lafiyan kullum yana cikin laluran aljani, kullum yana cikin matsala na jinnu. Masul jinni ta'if, aljanin zai zo ya sa cuta a jikin marar lafiya. Daga lokacin da mai ruƙuya ya zo, aljanin zai iya komawa gefe, sai an gama ruƙuya kuma sai ya dawo ya ci gaba da cutar da marar lafiya. Akwai masul jin juz'i, wani yankin jikin mutum zai shanye. Musamman Malam Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya ce waɗanda suke shiga banɗaki ba sa addu'a, ko ba zai shiga banɗaki ba sai fitsari ko kashi ya kama shi zai shiga, bai yi addu'a ba, ya ce irinsu ne aljani yake shafar rabin jikinsu. Idan ka zo za ka yi ruƙuya, na farko abin da ya kamata ka gane shine bayan ka gane wani ɓangaren shafan ne a jiki, sannan kuma yana da muhimmanci ka gane wadda ka zo wajen daka masa ruƙuyan, aljanin da aka turo shi jikinsa na sihir ne ko kuma jinnu na ashik ne. Akwai hanyoyin da ake bi a shari'a wadda za a gane aljanin turo shi aka yi. Duk da nassin Qur'ani Allah ya ce mana aktharuhum kadhibun, mafi yawan aljanu makaryata ne. To ba komai aljani zai gaya ma ba, amma akwai nau'in aljanin da aka turo shi jikin marar lafiya da nufin cuta ta sihir. To sau da dama kuma akwai aljanin da ba turo shi aka yi na sihir ba, aljanin na ashik ne. Shi kuma malamai suka ce babu aljanin da ya fi wahalar magani, ya fi wahalar rabuwa da marar lafiya in ba a dace da abu uku ba. Na farko, maras lafiyar mace ko namijin ta dace ko ya dace da haƙuri da kiyaye dokar Allah. Na biyu, malami da zai ruƙuyan ya zama mai haƙuri da juriya da tsayawa akan shari'a. Na uku, ‘yan uwan marar lafiyan su taimaka masa wajen shawarwari da dokokin da aka bashi wanda bai ci karo da shari'a ba. Na huɗu, amfani da maganin da yake da tasiri akan aljani. Domin malamai suka ce duk cutar da aljani ya sa a jikin mutum akwai nau'in magungunan da yake da tasiri in ka ɗauki hadisin Annabi Muhammad. Hadisi ya inganta cikin Bukhari, manzon Allah ya ambaci wata itaciya ya ce fa inna fihi sab'atu ashfiya. Annabi ya ce wannan itaciya tana warkar da cututtuka guda bakwai. Aka ce wacce ce? Aka ce ita ce qustul hindil bahari. Daga cikin abubuwan da malamai suka gano warkar da cuta guda bakwai akwai mubtilatus sihir. In akwai tasirin cutar sihiri a jikin mutum yana da tasiri. Nan Allamatul Jazira bin Baz ya ce duk mutumin da ake tunanin an masa sihir ko shaidanin da ke jikinsa na sihiri ne ya ƙi fita, in aka samo zait qastul hindil bahari aka ɗiga masa a hanci tare da ambaton sunan Allah, ya ce ɗayan biyu, ko aljanin ya halaka ko aljanin ya fita da izinin Allah, kuma Allah zai warkar da shi. Na biyu, akwai sihirul ma'qul, ciyar da shi sihiri aka yi aka bashi. Matar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama Annabi sai ya ganta jikinta ya yi kyau, tumbinta ya ragu. Manzon Allah ya ce, me kika yi amfani da shi? Ta ce ta yi amfani da sana. Sai manzon Allah ya ce Allah ya albarka ma itaciyar. Sai manzon Allah ya ce sana wa sanawat tana warkar da kowace cuta banda mutuwa da tsufa. Nan sai aka ce to in sihir aka yi aka baka ka ci, in ka samu sana da tasirinta tare da ruqa, aka ce yana ɓace cutar sihirin da yake cikin jikin mutum. Habbatin sauda itaciya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce shifa'un min kulli da'in illa saf, waraka ce ga kowace cuta banda cuta guda biyu, mutuwa da tsufa. Nan sai Malam Wahid Abdulsalamu Bali ya ce habbatin sauda za ta iya ɗaukan general antibiotic akan jikin ɗan adam dangane da abin da ya shafi kowace irin ciwo. Shi yasa aka ce duk mutumin da yake fama da suda na ciwon kai, sawa'an jinnu ne sawa'an ba jinnu ba, idan zai sheka habba a hancinsa ko dai samu tsabar habba da safe kafin ya karya, a yi ruƙuya a jikin tsabar habban, ya ɗiba ya tauna, bai da daɗi. Rashin daɗin habba kafin a karya ya kai matuƙa, yadda ka san wasu abubuwa kake ci na barkono haka da ka ji. To yadda ka ambaci sunan Allah kan ka karya ka tauna ka ci, in sihirin makul ne aka ce da So da dama hukuncin magani da kuma ruƙuya da hanyar da ake bi na magani da sunan jinnu ko aljani ko iska a ƙasar nan akwai kurakurai. Malam Abdulhai Yusuf malami ne cikin manyan malaman Sudan. Allah ya masa baiwa akan abin da ya shafi bayani akan ruqa ko asha. Wata rana yana gaya mana a Jami'atu Jabra, ya ce daga cikin kuskuren da masu ruƙuya suke yi shine ka sa mara lafiya a gaba kana ta karatu kana cewa ya faɗi sunansa ko ya fita ya fita ya fita. Yace wannan wahalar da kanka kake. Yace lokacin da zai shiga kun yi shawara da shi. Saboda haka abin da ake buƙata ba wai aljani sai yayi magana a jikin marar lafiya ba, abin da marar lafiya yake ji aljani yayi magana bai yi magana bai daina ji. Domin duk wanda ya ce sai yayi hira da aljani zai halakar da shi ko yaudare shi. Yaudara na farko shine aljani zai dinga kiran sunayen waɗanda suka fi kusa da marar lafiyan ya haɗa faɗa. Yaudara ta biyu kuma zai ta rinjayen mai karatu har sai ya hana shi sallah akan lokaci. Domin zai ta janka, ya ta gwada ma kaza. Shi yasa Malam Albani Allah ya masa rahama ya ce daga cikin kuskuren masu ruƙuya shine lokacin da ya ce akwai sihiri a waje kaza, in ka amince a wajen ko da akwai sihirin Allah ya bashi sauri zai iya zuwa ya canza mu wajen waje. To wani cuta ne a cikin cutan aljani ya fi wahalar da ɗan adam? Shi ne aka ce cuta guda biyu, masal jinnal ashiq gawa kenan mata, masal jinnal ashiqa gawa maza. Aljana za ta iya mu'amalantar ɗa namiji ta hana shi rayuwa da mu'amala tun yana saurayi har girmansa. Aljana za ta iya mu'amalantar budurwa tun tana ƙaramar yari, aljani zai iya mu'amalantar budurwa tun tana budurwa har zuwa girmanta. To ta wani hanya aljanin yake cutar da ɗa namiji? Malamai suka ce na farko, kafin ka yi magana akan aljani ka san menene jinnu. Nassin Qur'ani Allah ya tabbatar da wa ma khalaqtul jinna wal insa illa me liya'buduni, ma'ana da mu da su duka halitta ne. Sannan aljani yana cin abinci, aljani yana sha, inji Annabi Muhammad. Sannan aljani suna da makan wajen zama. Muminansu manzo Allah ya ce suna saman ɗaki, shaidanunsu suna bayan gida da tsakar gida da wurare na mai kazanta da kuma wuraren wanke-wanke. Wani hanya aljani yake kulla alaka tsakaninsa da ɗan adam? Hanyoyin guda uku ne. Ko ka cutar da aljani shine ka zo addu'a, ka zo shiga ban ɗaki ba addu'a ka taka shi. Shi yasa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce duk namiji ko macen da zai zubar da ruwan zafi a wajen wanke-wanke, kar ki zubar ki ce bismillah. Domin waje ne shedanu. In baki ambaci sunan Allah kin nemi tsare ba za su yi cutar da ke. Akwai aljanin da kuma haka kawai zalunci ne zai cuce ka ko ya cuce ki. In an yi magana ya ce yana son mutum, ƙarya ne. Bayanin da malamai suke yi na zaluncin da aljani yake wa ɗan adam, kaman kai ne kana tafiya haka kawai ɗan kidnapping ya kama kai ce sai ka bashi kuɗi. Zalunci ne ko ba zalunci ba? To zaluncin aljani ya fi wannan sharri. Wasu kuma su suke kiran aljanun.
Kamar akwai wani abu da Laraba suke ce masa zina, mata suna wani ado a hannunsu. Suka ce wannan yana attracted ɗin duk wani adon da macen ɗan adam za ta yi yana burge aljani. Sannan wasu kuma suna ganin namiji aljana za ta iya kama shi ta hanya uku. Hanya ta farko ya zama jarabawa, Allah ya jarabe shi. Hanya ta biyu ya zama yana bin bokaye, duk wanda yake bin bokaye sai aljani ko aljana ta kama shi. Hanya ta uku kuma ko ya zama jaraba shi Allah yake so yi. To su alamomi ne malamai suka ce yake gwada cewa wannan matar ko budurwar tana tare da matsala na masul jinil ashiq. Da Wahid Abdulsalamu Bali da Sheikh Muhammad Abduhu sun kawo alamomi na shafan aljani na masul jinil ashiq a jikin mace, amma kuma Malam Abu Marwan al-Andalusi sai ya ce akwai abubuwa guda huɗu wadda baya alaka da aljani, baya alaka da cutan ashik, kuma matar da take da shi tabbas za a mata hukuncin aljani ko ashik, kuma in an shekara 10 ana mata wannan jinyan wallahi ba za ta warke ba, domin ba aljanin ba ne. Na farko, duk matan da take da ashik a jikinta, in yi tasiri a jikinta, yaudara na farko shine zai dinga sa mata yawan ciwon kai, kuma ciwon kan bai samunta sai lokacin da za ta karanta Qur'ani ko za ta yi wani abin da zai amfane ta. Sannan na biyu, yana sanya wa mace waswasi, shi yasa Allah ya ce wa imma yanzaghannaka minash shaitani nazgun, yana sa mata waswasi da ɓaci rai da saurin fushi. Sannan ashik yana hana mace zama cikin mutane. Idan yana son ta sosai har ya fara saduwa da ita, to hanyar da yake bi mata shine na farko. Shi yasa Malam Wahid Abdulsalam Bali ya ce hatsarin shedani. Diktar Mustapha Mutawalla ya ce duk matan da shedani ya fara saduwa da ita, in ba a tashi tsaye da askar da addu'o'i da karatun Alkur'ani ba, sai ya ɗauke mata sha'awa da son kowane ɗa namiji a duniya. Domin yaudarar da yake na farko shine in tana zaune a cikin 'yan uwanta mata, sai dinga sanya mata kasala da bacci. Tana tashi ta fita, za ta dinga jin zama cikin mata 'yan uwanta hayaniya ya mata yawa. Sai ta tashi sai ta koma gefe, ta fi son ta zauna ita kadai. Idan ta zo ta zauna, ashik ɗin abin da yake mata shine sai ya sa mata tunani. Yana sanya mata tunani sai ya sa mata sha'awa. Yana sa mata sha'awa sai ya sa mata gyangyaɗi. Yana sa mata gyangyaɗi sai ya zo ya sadu da ita. Yace duk lokacin da shaidani ya fara saduwa da mace, aure da zaman aure da haihuwa zai iya wahalar da ita. Daga lokacin da shaidani ya ji daɗin zama da mace, yana bakanta mata kowane irin namiji ne. Kuma hatta mace in tana da miji, lokacin da ashik ɗin yake tare da ita, yana munana mata miji, kuma yana kausasa mata harcenta akan mijinta. Kuma daga lokacin da ya rabu da ita, sai ta dawo kuma ta dinga nadama, me yasa ne kaza, me yasa ne kaza. Ashik yana sa mace yawan ciwon kai, shi yasa aka ce duk matar da ashik ya fara saduwa da ita, labudda tana da amradul udwi. Menene amradul udwi da Larabci? Shine ciwon sanyi. Aka ce duk alamomin, shi yasa Malam Abu Marwan al-Andalus ya ce abubuwa guda huɗu dole sai an ware da matar da take da ashik, dan akwai matar da take da udwi kuma tana da alamomin ashik amma ba ashik ba ne. Mace za ta zo, shi yasa aka ce duk lokacin da mace ta zo wajenka in tana da masul jinal ashik, a yi ƙoƙari a je asibiti a fara mata normal abdominal scanning. Wannan normal abdominal scanning shine zai tabbatar da tana da PID ko bata da shi, tana da UTI ko bata da shi. Domin daga cikin matsala na sharrin shaidani, kamar yadda Malam Salih Al-Uthaymin ya kawo a littafinsa Ad-Dima'u Tabi'i, ya ce manzon Allah ya faɗa cikin hadisi cikin Abu Dauda, shaidan ke bugun wata jijiya a jikin mace sai ta zubar da jini. Yasa a hukunci na shari'a, jini wanda yake na ciwo ba zai hana ki sallah ba, ba zai hana ki ibada ba. To idan wannan jinin yana zuwa, akwai kuma jinin da yake zuba wa mace ba na aljani ba ne, na wata lalura ce daban. Sannan bayan nan shaidani in yana son mace zai iya sanya mata zubar da ciki. Daga lokacin da ta yi mafarkin ya sadu da ita, cikin dai zube. To Malam Abu Marwan al-Andalusi ya ce to akwai kuma zuban ciki na cuta wanda shi ma ba aljani ba ne, dole sai mai ruƙuya ya gane. Sannan ashikin yana son mace, Zai hana ta cin abinci, ta sa mata tashin zuciya. Shine za ga duk matan da take da ashik tana rama, kuma duk matan da take da ashik tana da ulcer, tunda ba cin abinci. Sannan in mace tana da ashik, duk lokacin da mijinta ya zo zai kusance ta akwai tashin hankali. Shi yasa aka ce in aka dace da mijin askar ɗinsa bai yi ƙarfi ba, ko addu'o'insa da kusancinsa da shari'a bai yi ƙarfi ba, namijin yana zuwa zai kusanci matan, ko yana tasowa daga wajen aiki ko daga kasuwa, yana tasowa tana jindirin abin hawansa, gabanta zai fara faɗuwa. Kuma shi shaidani yana da wani illa, in yana son mace za a zauna lafiya da miji a yi ta mu'amala, daga lokacin da aka ce lokacin kwanciya zo sai ya haifar da wani saɓani, sai ta ji haushinsa ya ji haushinta, sai kowa ya koma ya je hidimansa. To idan aka samu wannan saɓanin kuma ya samu dama sai ya zo ya ta biyan buƙata da ita. Wani lokaci kuma dai sa husuma da saɓani ba, sai mijin ya zo sai ya sababar masa da bacci mai nauyi. Akwai matan da na taɓa gani an yi mata ruƙuya a wani waje ana ce ma wajen Shimaliya, a cikin Khartoum ne, wani anguwa ne ana ce ma anguwan Jabra, to gefe akwai wani haka yanki suna ce masa Shimaliya. Asalin matan yar Yemen ce, mijinta kuma Sudani ne. So ana tattaunawa akan matsalolin sai ya zo gaba, sai malamin ya ce saboda tsananin tana da ashik tun tana budurwa, duk ranar da mijin ya attempting ya zo zai kusanci matarsa zai samu kansa da tsananin zazzaɓi kuma ba zai warke ba sai a salatu, saboda yana yin sallah wanka yake tafi wajen aikinsa. Ba irin thesis na duniyan nan da ba a masa ba. Ƙarshe da aka zauna aka bi bincike sai aka gane cewa akwai alaƙa na cutarwa tsakanin shedanin da yake jikinta da mijin. Shi yasa Dr. Mustapha Mutawalla ya ce in mace tana da ɗa ƙarami tana da matsalar masujin al'ashik, ya ce su biyu za a musu ruƙuya. Sannan haka kawai a yi mata ruƙuya yana da kyau, amma malamai suka ce to akwai abubuwa na nau'in itatuwar da shari'a ya zo da shi kuma shaidani baya so. Yasa Sheikh Abdulhai Yusuf ya ce akwai mutanen da ba su son zuma, akwai su ko babu? Akwai wanda ba son zuma, akwai su ko babu? Ya ce to manzo Allah ya gama magana. Sahabin da ya ce cikinsa bai daina ciwo ba, ya ce Ƙur'ani ya yi gaskiya, cikinsa ya yi mene? To sai dan akwai wani abin da yake cutar da mutum, ko kuma zuman ba mai kyau ba. To shi kuma namiji wani hanya ashika ta fi masa illa? Wannan ashik ɗin fa in ba ta da miji fa duk saurayin duniya nan za ta gabata sansa, ko sai an zo ana hira wallahi sai ta ji ya ɓata mata rai, ko sai ta ga wayansa sai gaban ta ya faɗi. Amma mafi yawan malamai suka ce kafin aljani ya shiga jikin mutum sai an samu wata cuta ta kambun baka wadda ta buɗe ƙofar da zai shiga. Dan me yasa ma 'yan mata kambun baka da hasada ba zai kama su ba? Za ka ga mace ne ta caɓa ado kuma ta shiga cikin mata 'yan uwanta. Wani sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kullun sai ya je gonansa na dabino sai ga an masa ta'adi. Ranan ya yanke shawara kawai ya ce bayan sallar isha zai je. Yana zuwa sai ga wani saurayi dogo fari kyakkyawa a cikin gonan, ya ce sai masa sallama. Da ya masa sallama ya ce sai mika hannu, yana mika hannu sai ga hannunsa na kare har da kofatan kare kuma jikinsa na mutum, kuma a jeji a gona. Ya riƙe hannunsa, da ya riƙe ya ce masa kai mutum ne ko aljani? Ya ce masa shi aljani ne. Sahabin kuma ya ki sake hannun. Aljanin ya ce masa cikin aljanu in ban zo na biyu ba zan zo na uku, amma ban taɓa jin halitta mai ƙarfin da ya riƙe ni ba sai kai. Ya ce amma duk yadda aka yi kana karanta ayatul kursi safe da yamma. Ya ce gaskiya ne. To wannan gabar ce muhallin shahid, malamai suka ce aljani zai iya rikida a siffar ɗan adam amma jikinsa zai zama na dabba, kuma ya zo ya shiga cikin mutane ya cutar da su. Akwai kuma muminan aljanu da yanzu nan muna tare da su. Wa iz sarafna ilayka nafaran min aljinn. To wannan nassi malamai suka ce duk inda ake tattaunawa alqur'ani da sunna aljanu muminai suna nan. Imam Muslim ya kawo hadisi, Annabi Muhammad yana zaune, sahabai suka ce sai muka neme shi muka rasa.
Da gari ya waye, sahabbai hankalinsu ya tashi, suka ce sai muka ga manzon Allah ya fito daga jeji kafaɗarsa da mayafi. Muka ce ya Rasulullah, hankalinmu ya tashi, jiya ba mu ganka ba. Ya ce aljanu ne suka gayyace ni wa'azi. Kuma da na gama, ai Allah ya gaya mana ko? Faqalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa'amanna bi walan nushrika bi rabbina. To wannan imani da suka yi na ba za su sake shirka ba, shine wani aljani ya tambayi Annabi Muhammad, ya ce ya Rasulallah, na kasance muna cin abinci, wani abinci ne Allah ya halatta mana mu aljanu muminai mu ci? Manzon Allah ya ce in ɗan adam ya ci nama ya jefar da kashi, ku ɗauka ku ambaci sunan Allah, shine abincin. Muhalli shahid, kaga suna jin wa'azi. To idan mace tana da ashiq zai hana ta aure. Amma mu fahimta, aljani fa yana tafiya tare da ɗabi'a na ɗan adam. Akwai matan da dama kan ta samu matsalar masul jinal ashiq tana da burin sai mai kuɗi. An gane? Akwai matan da kuma kafin ta samu matsala na jinnal ashiq dama ba ta samu da ibada ba. To duk wannan sai an duba ɗabi'arsu. To ta ina ne kuma ashika take illa wa ɗa namiji? Na farko abin da take shine tana sababar masa da cututtuka guda uku. Daga ciwo na farko da take sababar masa shine ciwon kan da bai jin magani, sannan kuma tana sanya masa yawan wasuwasi da dogon tunani, sannan na uku kuma tana sa masa ciwon mara da kankancewan al'aura da ɗaukewar sha'awa. Shine aka ce duk namijin da yake da ashika zaka ga a rayuwarsa kwata-kwata ko yana da mace ma bai damu da ita ba. Kuma duk lokacin da ya zo kusan iyalinsa ba ruwansa da ita, ko ya zo ma ba zai iya komai ba, amma zai kwanta ya yi mafarki ya biya buƙata sama da yadda yake tare da iyalinsa. Kuma idan matarsa tana kusa da shi suna kwanciya waje ɗaya, za ta dinga ganin alaman maganganu, alaman canjin yanayin jikinsa kamar yana tare da wuta. Kuma duk abin da zai amfane shi na rayuwa ko kasuwanci, ashika sai ta lalata, ko yana samu zai zama ba ci gaba. Waɗannan abun ka tattara su gaba ɗaya, wasu hanyoyi ne mafita. Hanya na farko shine mutum ya kiyaye dokan Allah, ya koma ga karanta Alkur'ani da addu'ar safe da yamma. Hanya ta ƙarshe kuma shine a samu malamin kirki, mutum wanda ya fahimci shari'a, ya karanta masa Alkur'ani. Sai aka samu wani hanya da aka bi bin babin tajruba, wanda da nasaran Allah an samu sauƙi sosai, an sauƙaƙe wa masu ruƙuya, sannan an sauƙaƙe wa marasa lafiya, kuma Allah ya sa albarka a ciki. Shine arruqa bil basal. In za a yi ruƙuya a samo ruwa da albasa da gishiri da kanwa. Wannan tajruba ne mai kyau kuma Allah ya sa masa albarka a ciki. Yanzu ku ɗauko mana ruwan a ɗora a nan, muna so kowa ya gani. Akwai a ɗora a na injiniya, a ɗora a ruwan ya kasa a ƙaro. Jazakumullahu khairan. A ruwan ya kasa ne da an ɗauki wani roba ai an sa, a fara yanka mana albasan nan. Albasan a yanka shi normal. Yana da mata? Yana da mata? Yana da mata? A bai iya yanka albasa ba. Wai mai mata? Bai iya ba. Zai yanke hannunsa. Kana da mata? Ba shi, karba karba karba, yanka. Bai yanka ba. Wannan albasa za a yanka ta kamar yadda za a yanka albasar miya. Sai a sa gishiri. Bayan an sa gishiri sai a sa kanwa. Amma duk lokacin da zaka sanya gishiri da kanwa a lokacin da zaka yi ruƙuya, kana auna marar lafiya in yana da hawan jini, an ce kaɗan kaɗan ake so a sa. Barakallahu fi. Nan? Yayi. Ah, Wannan ma an ka yanka yayi. Yanka wannan kawai, a yanka. Yawwa, ya isa. Almuhim, yanzu dai kun ga an sa me aka sa? To sai ɗauko mana gishiri kaɗan. Saboda kar ka mance, ba mamaki a cikin waɗanda kake musu ruƙuyan akwai mace mai hawan jini. A ɗauko kanwa kaɗan. Ya yawa. Kawo mu gani. Yanzu me muka sa nan? Mun sa mene? An sa gishiri, an sa kanwa, an sa me? Albasa ko? To ina mai ruƙuya? Muna son wani ya zo ya mana karatu.
Ina Malam Abdulkarim?
Ha? Ina wanda zai ruƙuya?
Malam Abdulkarim.
Ha? A yanzu dai ka zo tukuna kai da za ka yi karatu. To ka tsaya nan. A cikin masallacin nan waye mai mata ɗaya wanda suka daɗe bai ƙara aure ba? Ya taso. Bai sa hannunsa a ciki. Kun san aka yi ba mamaki ya ƙara. Hannu biyu. Kun ga yadda aka yi? A ƙarƙashin wannan za ka yi haɗa mutum biyu, mutum uku. An fahimta? Marasa lafiya. Amma sharaɗi ya yi alwala. Arama ya yi alwala. An fahimta? Sannan kuma in mace ce sai ta tabbatar da ta rufe jikinta. Kuma akwai abin da masu ruƙuya suka mance su da dama, in an zo ruƙuya a tabbata da ko da irin kitson roban nan ne su kunce shi. Sannan kuma a bincika, wasu akan samu laya ko cross a jikinsu. Dole sai an caji. Domin shine zaka ga ana ta wahala tsakanin mai karatu da marar lafiya, akwai abin da ya hana shaidanin rabuwa da shi. Alaramma, zaka karanta mana isti'aza da basmala da Fatiha, sai ayatul kursiyu. Daga nan sai mu takaita akan sauran ayoyi da za a karanta. Faddal. A cikin ruwan. Amma iskan bakinka yana sauka ciki, kuma bisaut. Aiwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، له ما في السماوات وما في الأرض، من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض، ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم.
Allah ya saka da alkhairi. Yanzu muna kaddarawa isti'aza, basmala, an karanta Fatiha, ayatul kursiyu, suratul kafirun.
Suratul Ikhlas, Suratul Falaq. Amma Suratul Falaq, wa min sharrin naffathati fil uqadi sab'a marratin, wa min sharrin hasidin idza hasada sab'a marratin, min aljinnati wan nas sab'a marratin. Bayan an gama, akwai addu'ar da mala'ika yi wa Annabi Muhammad: Bismillahi arqiq, wallahu yashfik min kulli da'in yu'dhik wa min kulli nafsin aw ainin hasidin Allahu yashfik. Ana so a karanta so bakwai. Allahumma rabban nas athibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama sab'a marratin. Wannan idan aka karanta su, bayan malam ya gama karatun, sai a umarci marasa lafiyan kowa ta ɗauki, ta cire hannunta ta ci albasan. Mun tambaye shi menene hikima da dalilin sanya albasa da gishiri da kanwa. Yace duk duniya ba abin da yake cire aljani a jikin ɗan adam sai ayar Allah da tauhidi. Idan aljani ya fita ya bar jikin ɗan adam kuma yana barin cuta. Wannan cutar da aljani ya bari, albasa da gishiri da kanwa shi zai warkar da cutar da aljani ya bari. An fahimta? To saboda haka yanzu an gama karatun, da aka gama sai ku cire hannayenku. Idan suka cire hannayensu, ku kalli abin da ya kamata a yi. Kowa cikinsu dai ɗauki albasan ya ci. Lokacin da ake karatu, wani zai dinga kuka yana shure-shure tana yi menene. Malamai suka ce ba a tsayawa a cikin karatu in aljani ya yi huduri ko wani abu, yaudara ce. E, ka kai inda ka tsaya. In kuma za ka kai aya ko za ka karanta Bakara kamil ne, kar ka tsaya har sai ka gama, domin yin a tsaya ɗin yaudara ce, sai ya ɗauke ka da wani hidima kuma sai amince kuma ya ci gaba da cutar da mara lafiya. Sannan kuma ba a tilasta aljani akan wani abu, ayar Allah kaɗai Allah zai azabtar da shi da shi. Taif, yanzu sai kowa a cikinsu ya ci albasa sau uku, ku kalla. Yanzu muƙaddara sun ci sau nawa? Ha? To sai a sa hannu, ku kalla, sai kowa a cikinsu ya sa hannu ya bismillah ya sha sau uku. Eh. Sun sha sau nawa? To sai ku matsa baya. Malam, sai ka ɗebi ruwan haka, sai ka kalli fuskansu, sai ka ce bismillahi ukhruj aduwallah.
Bismillahi ukhrij aduwallah. Bismillahi ukhrij aduwallah.
Wannan haka ake so a watsa wa marar lafiyan, namiji ko mace, har sau uku. Bayan an gama kuma ana so marar lafiyan ya ɗauki ruwan ya je inda ba ƙazanta ya yi wanka. Amma wannan ruwan akwai tajriban da malam ya yi wadda yana da tasiri sosai. Ya ce duk marar lafiyan da baya samun bacci ko gidan da ake samun matsala na samahatul ghariba, haka kawai ka dinga jin wasu sauti wanda baka san su ba, ko yawan firgita ko tsorata, za ka iya ɗiba duk sassan gidan da aka sani, hatta masu sabon gida. Malamai suka ce wannan shine ruƙuyar da za su yi, Allah ya ba su zaman lafiya bayan sun sa Suratul Baqara. Allah ya samu dace. A khala za ka yi ɗiba. Sai a sauke shi. Akwai, sai a karanta shi daga baya. A zube. A gurguje, wannan shine hanya da za a bi na magancewa akan matsala na masul jinnal ashir. To shi kuma ainu da hasad, abin da ake buƙata shine ana so mutum ya nemo abu biyu. Menene sidir? Menene sidir? Menene shih? Ashih ta zargade. Kun san ta zargade? Ala Murtala, me ta zargade? Ha? An ce buzaye suna zuwa da shi.
Akwai wani haƙƙi na wanda buzaye ka tawa da shi. Yanzu ga wanga zamanin muna ana mola shi a sha shi kamar shan sigari, ana ce yana ciwon daji. Shi wannan haƙƙi shi ake cikin gare gare. Yana nan yana wani kamshi, yana da wani kamshi. Shi wannan shi ne yana wani kamshi.
To khalas, idan ba a san shi ba, za a yi amfani da sabaka. Yana da magani, da tasiri akan ayin. Menene sabaka? Shine wasu mukawwana da ake haɗawa guda huɗu.
Sai a nemo ganyen magarya, sai a nemo ganyen magarya kamar misalin cokali 3. Amma suka ce in kana so ka yi amfani kamiyarsa, domin sabaka suka ce ko sihiri ko ainu ko hasad, in mutum ya yi amfani da shi, Allah yana ba shi sauƙi. Na farko ana so mutum ya samo kaman gwangwanin madara, kaman gwangwanin madara guda ɗaya na garin ganyen magarya. Na biyu kuma sai a nemo lalle, shi ma kaman gwangwanin madara ɗaya. Na uku sai a nemo zanjabil, garin citta, kamar rabin gwangwani. Na huɗu sai a nemo milh, gishiri, kamar rabin gwangwani. Na biyar sai a nemo afum matkhun, gari na tafannuwa, rabin gwangwani. Sai a haɗa su waje ɗaya. In ka haɗa su waje ɗaya ya zama sabaka bisado. Wannan sabaka magani ne da yake da tasiri akan cuta guda huɗu: kambun baka, hasada, sihir, mas. Domin duka cututtuka ne da suke alaƙa da illa ma jikin ɗan adam. To ya ke amfani da sabaka shine sai a haɗa su waje ɗaya. Inda hali shine sai a karanta masa abin da ya sauwaka na Qur'ani, dan Alqur'ani shifa'un wa rahmatul lil mu'minin. Sai kuma a ɗebo cokali 4 sai a gauraya da ruwa, sai namiji ko mace sai su tsefa kai. In ta tsefa kanta sai ta shafe akan, in ta shafe akan sai ta rufe kan, ba za ta wanke shi ba sai da asuba. Shaye-shaye, 'ya'yan Larabawa sun fi 'ya'yanmu baƙaƙe. Fitinar da yake cikin shaye-shaye shine mafi yawan abin da malamai suka yi hasashe, duk yaron da kaga baki ya masa yawa a cikin gida ko a family, sai kaga ya lalace, ba zai iya karatu ba, ba zai amfani kansa ba. To wannan sabaka yana da tasiri. Sannan bayan sabaka ana iya amfani da magunguna guda uku akan abin da ya shafi cuta na ainu. Ko ɗanka kaga ya lalace, ko matarka kaga abubuwa sun shiga tsakaninku, sannan kuma aka ga mutum shi kansa abubuwan da yake ji baya jin daɗinsu, suka ce zai iya amfani da abubuwa guda uku, suna da tasiri. Wannan tajruba ne na Dr. Sala. Ya ce duk lokacin da yake zargin wani abu na ainu ko hasad ya yi tasiri a jikin mutum, yana sa mutum ya samo ƙoyi wuturi. In an ce ƙoyi wuturi shine kaman guda 7. Ya ce sai a karanta masa Bakara kamil tun daga farko har ƙarshe. A wannan ruwan da aka karanta sai a dafa kwan. Asbahi na yi mutum ya daure ya ci wuturi, in ba zai iya cin 7 ɗin ba ya ci 3. Suka ce to wannan ɗayan biyu, ko amai ko gudawa, in dai sihir ne na makul a jikin mutum, ana samun sauƙi. Amfani da abu guda uku ma yana da tasiri akan ainu da hasad in aka yi amfani da ayan Alkur'ani. Na farko akwai wani abu ana ce masa usfur bi ainun usfur, usfur ainun sadun fa'un ra'un usfur. Ba san sunansa da Hausa ba, amma kaman za'afaran yake. Wannan usfur in mutum yana sa shi a cikin ruwa ya karanta abin da ya sauwaka na Alkur'ani yana sha, suka ce ko da mutum yana da matsala na cuta na taɓuwar ƙwaƙwalwa, Allah yana warkar da shi. To bayan waɗannan, ɗazu mun yi magana muka ce akwai cututtukan da mai ruƙuya zai iya ɗaukan su jinnu ne kuma ba jinnu ba. Shine cuta na amradul udwi, kaman cuta na sanyi. Wannan ciwo zaka ga mace kaman tana da cutan ashik tana da shi. Domin malaman musulunci irin su babban malami Abu Marwan al-Andalusi a cikin littafin sana At-Tibb al-Badil lin Nisa ya ce wannan cutar sanyi fitinarsa da illarsa a tsakanin mata da maza, ya ce wani lokaci akan yi hukuncin aljani ko sihiri kuma babu ɗaya daga ciki. Domin shi cutan na udwi yana samun mace ne ta hanyoyi guda uku. Hanya na farko zai iya samun namiji, zai iya samun mace. Amma tunda da maza muke magana, namiji yana sa masa yawan ciwon kai. Bayan ciwon kai yana sa masa yawan tashin zuciya. Bayan tashin zuciya kuma wani yana sa masa ciwon baya. Bayan ciwon baya wani kuma yana sa masa zafi lokacin da zai fitsari. Yana gama fitsarin kuma zai ga fitsarin yayi yalo. Fitsarin yana yin yalo kuma lokaci fitar fitsarin zai dinga masa wahala. Kuma in ya gama fitsarin yanzu, in an jima zai sake jin fitsarin zai sake zuwa yi. Wani kuma sai ya ji fitsarin ma ya gama, yana tashi sai ji kamar zai sake zuwa. Wani kuma in ya tsuguna ma fitsarin ba zai zo da yawa ba, zai ba shi wahala. Amradul udwi yana sa namiji ya samu da'aful jinsi, yana sa sha'awan ɗa namiji ya ragu sosai da sosai. Wani yana sa masa sur'atul qadhaf, shine saurin biyan buƙata lokacin da yake tare da iyalinsa. Sannan amradul udwi yana sa ɗa namiji wani lokaci yana sanya masa fayusbihu qasalan, yawan ciwon jiki da gaɓoɓi. Wannan ciwo Aka ce yana iya taɓa mace, in mutum yana da mace, ya haifar mata da ciwon kai, ya haifar mata da ciwon mara, ya haifar mata da ciwon baya, ya haifar mata da tashin zuciya. Sannan duk lokacin da mijinta ya zo zai kusance ta, tana samun zafi da wahala. Wani lokacin ma mubasharatan bayan an gama saduwa da ita sai ta ga kaman jini ya zo. Sannan wannan ciwo na amradul udwi yana sanya wa mace tsananin ciwon mara kamar mai naƙuda, ko ta dinga jin motsi a mararta. Sannan wannan amradul udwi yana sanya wa mace wani lokaci ba ciki amma ta dinga jin nononta yana fidda ruwa. Amradul udwi, Malam Abu Marwan al-Andalusi ya ce bayan ya yi illa wa mace, hatta ɗan da yake cikinta ma sai ya masa illa. Ya ce na farko jinjiri zai zo duniya da abu guda huɗu ko biyar. Na farko zai zo duniya da amradul hasasiyya, fatarsa tana da matsala na fata. Sannan zai zo idansa da amradul uyun, idansa na kwantsa. Sannan zai zo da matsala haka kawai kunnensa yana fitar da ruwa. Sannan jinjiri zai iya zuwa da matsala duk lokacin da uwarsa ta bashi nono ya sha, ba zai yi minti 2 ko minti 3 ba sai kashi. Khalid Abdullah ya ce wannan kashin da yake yi ba komai ba, sinadarin da ya riƙe nonon uwan ne ya lalace, saboda haka ruwa kawai yake receiving, gurɓataccen ruwa. Sannan kuma zai canza kashin yaro. Jinjiri zai dinga kumburin ciki, jinjiri zai dinga kuka da daddare. Ba kukan ciwon ciki ba ne, ruwan nonon da yake sha ne ba zai iya riƙe masa ciki ba, kuma yana sha zai yi kashi, kashin zai zama da kumfa, zai zama kore, har da zare-zare a ciki. Sannan in ya gama kashin kuma zai buƙaci nono, ita kuma uwar ba za ta iya bashi nono ba sakamakon yawan tsotson da yake yi kan nonon na mata ciwo. Yace to wannan ciwo bai alaka da matsalan aljani na masul jinnul ashiq, amma kuma akan samu matan da take da matsalan jinnul ashiq kuma tana da wannan ciwon. To idan ya zama kan cewa lokacin da ka zo za ka yi ruƙuya aka tabbatar da cewa babu wannan ciwon, an je an yi scanning an tabbatar da cewa babu ciwon, to yanzu kai ka samu nutsuwa, duk jinyar da za ka mata kana tunanin wanda yake alaka da waɗannan ciwon, kana hukunci akan jinnu ne. In kuma kafin a yi ruƙuya aka zo aka tadda tana da wannan ciwon, to yanzu jinya guda biyu fa za a yi: a kori shaiɗanin da yake jikinta, a warkar da wancan ciwon. Domin sau da dama wani lokaci ana jinya wa marar lafiya a ce an kori aljani, sannan wani ciwon kuma da yake kama da ciwon asibiti bai warke ba. Duk lokacin da marar lafiya ya ji alaman wannan, ba zai je asibiti ba, sai ya koma a je ruƙuya. Aka ce to wannan sai a shekara 10 ko 5 ana wahala. To wannan matsala na amradul udwi, wasu magunguna aka ba da shawara suke da tasiri. Shi yasa suka ce akwai asirul udwi, wannan asir nasa yana da kyau sosai da sosai. An ce inda hali kowane magidanci yayi. Shi yasa ƙasashen Larabawa hutunsu Alhamis da Juma'a ne. To ranar Alhamis kowane magidanci tun ranar Laraba zai je ya so waɗannan mukhawwanat. In ya siyo su gaba ɗaya sai ajiye, washe garin da daddaren Lahadi za a dafa ma iyalansa su sha. In aka dafa, hatta albaulu fil firash na yara, fitsarin kwancen yara, Malam Abdullah ya ce wallahi ba aljani ba ne, matsala na udwi ne. To sai aka ce to menene mukhawwanat? Na farko sai aka ce a nemo batiq. Menene batiq? Ha? Ha? Kankana. Kankana. To yanzu kaman kankanan ₦100 a garin nan, ya girman sa yake? Ya kai faɗin hannuna? A ba wannan na irin na ya kamalan ba. Kankana mai kyau, batiq mai kyau, wanda kana sha ka san abin da kake sha. Kamar lahiya ne fa, za ka je ka yi lahiya fa, ya ka sayi ragon 17,000, ko shekarunsa sun kai ya zama rago? Rago? Yanka ɗaya 300? Muna faɗan yanka na ₦100. Asalin ja mai kyau nawa? A'a, yanka muke faɗa. Yanzu muna so mu yi amfani da khamiya na mutum ɗaya ne.
Yanka.
To kankana yana da arha a garin nan kenan.
Akwai na ₦100 bakin randa ba.
To mu kaddara a sai na ₦100. Ana ji na? Na biyu sai a je a nemo tamrul hindi. Tamrul hindi, tsamiya. Da tsohon tsamiya da sabon tsamiya, wanne fa amfani a jiki? A sabon tsamiya, sinadaransa ba su ƙone ba. Sai a samo guda huɗu.
Sai a samo ɗanyen citta. Akwai ɗanyen citta a garin nan? Ana samun babba guda ɗaya ko? Sai a samo guda ɗaya. Sai a je a nemo tafannuwa dunkule guda. An samu abu nawa? Ha? An samu abu guda nawa? Na farko me aka samu? Na biyu, na uku, na hudu, na biyar. An ce ba a samunsa a garin nan. Da Larabci ana ce masa kurkum bi khafun, da Turanci ana ce masa turmeric. Kurkum ko turmeric ana samu? Ha? To kurkum yana da tasiri sosai da sosai, musamman in mutum yana shan kurkum ma alhalif ko laban. Suka ce ko ya shekara guda yana da matsala tsakaninsa da iyalinsa, yana samun sauƙi da izinin Allah. To ana so a samo kurkum, amma kurkum kar ya wuce guda biyar. To sai a samo kuma abu biyu. Shi kuma wannan abun aka ce amfaninsa shine mafi yawan wasu suna samun cuta guda biyu. Wani tun yana magidanci ko yake saurayi yake da ciwo na UTI, shine urinary tract infection. Wannan ciwo duk alamominsa yana da kaman wacce da muka faɗa, ciwon mara, zafin fitsari da makamantansu. To wannan urinary tract infection yana iya haifar wa ɗa namiji da naqsul haywanatil manawiya. A je asibiti wani lokaci a ce bai da ƙwayoyin halittar da zai aihu. Shi yasa Abu Marwan al-Andalusi ya ce ganyen mangoro guda uku da rabin albasa a niƙa su waje ɗaya, a zuba musu ruwan zafi, mutum ya sha na sati 3 zuwa sati 4, ya sake komawa, da izinin Allah da a samu ya zama daidai. To sai aka ce wanda yake da wannan matsala za a iya saka ganyen, da a iya sa albasa rabi. To kan miyan sai a nemo kuma ruwa lita 2.5. Ya za mu gane ruwa lita 2.5? Sai a nemo pure water 50 cl guda biyar. To wannan idan ka dafa shi, in aka dafa shi ya dahu sosai, da daddare ana so kafin ka kwanta ka samu kofi guda ka cika cikinka. Suka ce wannan guda biyar ɗin nan ƙarshe zai dawo guda huɗu ne, saboda zai ƙone. To sai ka samu measurement, domin a Musulunci akwai measurement. An tambayi Anas ibn Malik, me measurement zamanin Annabi Muhammad? Ya ce ai manzo Allah shi ya fara kawo mana measurement a magani. Annabi ya ce duk wanda ya ci ajuwa guda bakwai babu abin da zai same shi. Measurement ne ko ba measurement ba? Da dose. Sannan ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu ya faɗi adadin da wani sahabi zai sha na zuma. Anas ya ce manzon Allah yakan lissafa adadin wasu shanu tsabar habba ya sa a bakinsa ya sha a matsayin jinya, Allah ya warkar da shi. To sai ka auna kofin da zai baka 50 cl. Ya za mu gane kofi na 50 cl?
Ɗauki ruwan nan a gwada.
Ah? To idan ka samu wannan, kaga ka samu iya adadin abin da za ka sha. Domin a ka'ida kana zarce ka'idar magani ba za ka samu biyan bukata ba. In yayi yawa ko yayi kaɗan ba biyan bukata. To sai a cika kofi iya yadda zai baka roban pure water da daddare awa 1 kafin mutum ya kwanta ya sha. Bayan ya sha sabahan qabla al-futur, kafin ya karya, ana so shi ma ya cika jikinsa da kwatankwacin abin da ya sha. An shanye ledan pure water guda nawa? Biyu. Sannan sai da rana kafin ya ci abinci ana so ya sha kwatankwacin wannan. Sai da daddare kafin ya kwanta ya sha. An shanye pure water guda nawa? To wannan shine iya adadin abin da ake so mutum ya yi amfani da shi. Aka ce kuma mutum zai iya shan na sati ɗaya, zai iya shan na sati 2, amma daga sati 2 ba a so ya wuce. Namiji zai sha, mace za ta sha. To akwai ciwon da irin yankin nan ake samun matsala, irin yankin Kebbi, irin yankin Sokoto da sauran yankin su Zamfara da Katsina har ma da Kano. Sai ka tsallake Bauchi sai ka tafi Maiduguri. Da irin waɗannan ciwo ana samu. Me yasa? Wani ciwo ne wanda yanayin ciye-ciyen da muke yi a nan shi ke haifar mana. Kaga dai garin nan dai iya gatan da za a ma da daddare ka sha fura da nono ka kwanta, haka ne? A? Ga tuwon shinkafa. Furan shinkafa ko? Sannan na biyu, muna cin kifi mu kwanta ko ba ma ci? Ga nama.
Musamman wani gari ana ce masa Gwandu. Ga nama. To waɗannan ciye-ciye suna haifar da wani ciwo, a Larabci ana ce masa burudul jinsi, Turawa suna ce masa uric acid. Wannan ciwo na uric acid yana da fitinan da hatsarinsa ya kai matsayin da yana taɓa kula, yana iya taɓa maka ƙoda. Na farko daga cikin alamansa shine duk lokacin da ka tsaya za ka yi sallah, diga diginka ciwo yake maka, gwiwa na ciwo, ƙafafu na ciwo, naman kafan kan ka kwanta so kake a dinga maka danna ana matsa, bayan ka ka sunkuya ya kama, kafaɗar ka zaka ji kaman an ɗora maka kaya, jikinka ya dinga zafi, sannan ga kasala da wahala. Wannan ciwo in yayi nisa a jikin namiji har sha'awa yana rage masa. Wannan ciwon yayi yawa sai mutum ya ji kamar ma ulcer yake da shi, kankanin tafiya sai haki. Sai aka ce to duk mutumin da yake jin yana da wannan ciwon, kuma in ciwon yayi yawa yana iya hana mutum tafiya. Da ga duk tsofin mun nan ciwon kafa da gwiwa da suke, duk wannan ciwon yake damun su. Sai aka ce sai a samu ganyen mangwaro guda bakwai. Ganyen mangwaro guda bakwai. In aka samu guda bakwai, za a iya sa masa pure water guda biyu. In kuma guda 14 ne, sai a sa pure water guda biyar. Saboda in ka sa guda biyar, akwai wadda in ya ji wuta zai ragu, ragu wanda zai nan a ciki sai ka cire adadin da kake so. Sannan Mustapha Mutawalla ya ce a duniya babu abin da yake warware jiki ya kashe ciwon gwiwa da kafa da ciwon uric acid kamar ganyen mangoro, bayan ka sha ka yi wanka da shi. Ya ce ganyen mangoro Allah ya albarkace shi, hatta mutumin da yake da tsakuwar koda, kidney stone, in zai busar da ganyen mangoro ya ɗauki cokali 3 ya zuba a ruwan zafi ya kwana da safe ya sha, ya sha da yamma, ya ce tsakuwar da take kodar tana fashewa ta da gurguje ta fita a cikin fitsari da izinin Allah. Ya ce bincike kuma da aka yi, ganyen mangoro tana maganin amradit tanafus. In an ce tanafus shine kaga asma tana ciki, bronchitis tana ciki, pneumonia tana ciki, hatta masu allergic. In ka tafasa ganyen mangoro ka bayar da safe a sha da yamma, asma da pneumonia duk inda yake jikin namiji ko mace Allah na warkar da shi. Sannan ganyen mangoro yana maganin mutumin da yake fama da matsala na kitse na cholesterol ya masa yawa. Za a ga mutum yana da tumbi har wahalar da shi yake yi. Aka ce to in kana so ka rage tumbi, dole ka daina cin abinci da daddare ka kwanta, kuma dole ka daina shan ruwan sanyi bayan ka ci abinci. To sai ka yi ta shan ganyen mangoro. Sannan wanda yake so ya rabu da ciwon kafa sai ya kiyaye waɗannan ƙa'idodi guda 9. Ya rabu da nama, ya rabu da kifi, ya rabu da hanta, ya rabu da ƙoda, ya rabu da wake, banda kaza, banda zabuwa, banda baru. Amma naman rago ma akwai uric a cikinsa, ƙoda akwai uric a cikinsa. To idan mutum ya rage waɗannan abubuwa, to da izinin Allah in yana shan ganyen mangoro zai samu sauƙi, sai kuma daga baya ya dawo ya takaita cin, kar ya dinga ci yadda zai wahala. Daga cikin abin da ake so mutum ya kiyaye, suka ce duk mutumin da yake so ya yi lafiya ya daina haɗe-haɗen abinci lokacin da zai kwanta. Kuma da safe in so shine samu, kamar yadda mai Tibbul Badil ya kawo, ya ce in so shine samu da safe, kar ka karya da komai, ka karya da 'ya'yan ganyen itatuwa guda 3. Aka ce wani ganye ya fi amincewa da shi? Ya ce ganyen da an yi ittifaƙi duk cutar da take jikin ɗan adam Allah ya mata albarka ana wankewa ba kaman ganyen gwanda. Ya ce in kana tafasa ganyen kana sha, ya ce da safe in ka sha kar ka ci abinci sai bayan awa guda. Hatta masu matsalan zuciya ko kitse ko matsalan ciwon zuciya, in suna tafasa ganyen gwanda suna sha ana samun sauƙi. Hatta mutanen da suke da cutar diabetes, in da su tafasa ganyen gwanda su sha da safe su sha da yamma ana samun sauƙi. Sannan mutumin da dakika, sannan mutumin da yake fama da hawan jini, amma sai dai shi matsalar hawan jini an ce akwai sinadarin abinci da ake sa masa na ɗanɗano sai an rage shi. Zaman ko? Lokaci ko? Dole sai an rage shi. Duk abincin da ka san yana da ɗanɗano a rage. Sannan kuma aka ce tafasa ganyen gwaiba kaɗai ga mutumin da yake da matsalar ido yana taimaka masa wajen ƙarfin ido, sannan kuma yana improving na brain.
Sannan kuma yana reducing na cholesterol. Sannan kuma yana taimakawa ɗan adam wajen samun nishaɗi da nutsuwa a jikinsa. Shi yasa Abu Marwan al-Andalus ya ce ganyen gwaiba kaɗai in mutum zai mai da shi shayinsa, to duk wani fitinar da yake jiki na ƙwaƙwalwa da ido, Allah yana yaye wa mutum. Shi yasa ƙananan yara aka ce a saba dafa musu ganyen gwanda suna sha, yana ba su kariya kuma yana taimaka musu. Gwaiba. Ko ba ku san gwaiba ba? A? Gwaiba daban, gwanda daban. Gwanda, yaya gwandan daji yake?
Gwandar daji ita ce ita wata gwanda ce hakan ga tana da zaki, yana icce.
Ta kai ka tsayi?
Ana samun wanda ya kai.
To ita ganyen gwanda takan kai wannan filan.
Yawa, to wanda gari ke, ta gari ke. Saboda shi ke ɗan ƙato, ana samun wanda ke ma haka.
Sannan ita kanta gwanda, duk mutumin da ya samu 'ya'yan gwanda na cikin, da safe ya ci guda 9, amma kar ya sha ruwa sai bayan minti 30, kuma ya sha ruwa mai zafi. So da izinin Allah, in yana da cutar hepatitis B, a tsakanin wata 2 zuwa wata kwana 70 ake fatan Allah zai warkar da shi. Me dalili kan haka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah bai saukar da cuta ba sai da ya saukar da wanda ya sani, wanda bai sani ba. Allah ya sa muna daga cikin wanda suka sani. Shi yasa aka ce kuma an hana yawan cin 'ya'yan gwanda in ba rashin lafiya kake da shi ba, yana hana ɗa namiji aihuwa. Duk ran da ɗa namiji ya ci 'ya'yan gwanda, to a ranan ya yi wa kansa planning. Haka mace ba ta cin 'ya'yan gwanda, yana zubar da ciki. Haka mace ba ta shan 'ya'yan gwanda, yana da sinadaran da yake jijjiga ciki. Parsley leaf, da Larabci ana ce masa bakdunus. Tafasa shi ya zama kamar shayi ana sha, yana taimakawa ɗa namiji akan abu guda biyar. Na farko, ciwon sanyi na mara, Allah yana kare ka na UTI. Na biyu, ciwon kafa da gwiwa, Allah yana tsare mutum. Na uku, ciwon zuciya. Na huɗu, yana kare mutum daga kamuwa daga cutar kansa. Sannan na biyar, yawan tafasa shi ana sha yana taimakawa mutum wajen ƙarin gani da kuma rage matsala na cutar ido. Abubuwan da muka faɗa, Allah ya ba mu lada. Abin da muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Ina ganin akwai tsari ai na amsa tambaya ko?
Assalamu alaikum warahmatullah. Wannan yake cewa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum malam, da Allah menene gaskiyar magana game da ciwon sikila? Sickle cell disease ko bas ne ko? Shin ana warkewa gaba ɗaya ko? Sannan menene ingantaccen maganinsa, musamman irin wanda ke sa ciwon ƙafafu?
Akwai littafi At-Tadawi bil A'shab wan Nabatat, littafin Sheikh Jamil Ahmad, ya ce cuta na sikila tana da magani, inna ma dai su Turawa sun faɗi abin da ilimin su ya tsaya ne. Sun ce ba ta da magani gwargwadon iya bincikensu. Yace amma cuta ce da idan an bi hanyoyi guda uku ana iya warkewa. Na farko, idan akwai ƙarancin jini, sai a duba a ga me yake haifar da cutar ƙarancin jinin, sai a magance. Na biyu kuma a duba maganin da ya dace da ƙarin jini. Shi yasa suka lissafo abubuwa guda uku, suka ce yana taimaka ma ƙashi, yana rage tauna da ciwon ƙashi, kuma yana hana cutar ƙarancin jini shiga jikin mutum. Sai suka kawo abubuwa guda uku. Na farko, iya binciken da aka yi, babu nono da madara mai daraja da albarka da tsada a duniya kamar na akuya. A Scotland, Algeria, in ka ji yadda ake sayansa a dirham za ka yi mamaki.
500 gram ɗinsa in ka ji kuɗinsa za ka yi mamaki. To nonon akuya, 'ya'yan Larabawa in suna fama da shi, abin da suke musu shine sai su nemo ganyen gwanda, sai su niƙa shi. In suka niƙa shi sai su sa a cikin nonon akuya a dafa shi. In aka dafa shi sai a sa musu zuma a dinga ba su. Ko da mace ce take da ƙarancin jini, in aka bata nonon akuya da zuma, cikin ikon Allah ana samun sauƙi. Amma mace mai ciki kuma ba a sanya mata ganyen gwanda saboda yana jijjiga ciki. Sai a samo busasshen ganyen gwanda da nonon akuya a dafa ana ba ma yara. Sannan kuma matsalar da ya shafi ƙashi, wadda suke fama da ciwon ƙafa ko ya kumbura, shi kuma ana sama musu bakdunus, shine da Turanci ake ce masa parsley. Sai a haɗa da citta, sai a haɗa tafannuwa, a tafasa a dinga ba su suna sha. Sannan in crisis ɗin ya tashi suna kuka, abin da ake musu shine sai a samo ganyen man zaitun a zuba shi a cikin kowace irin madara ana ba su suna sha. Waɗannan hanyoyi guda uku ana bin su kuma ana samun sauƙi. Hanya guda ɗaya muna da shi, amma ni ban san sunansa da Hausa ba, amma asalin sunansa da Larabci ana ce masa jirjir akbar. Wannan jirjir akbar kamar mu a yankinmu yana fitowa a cikin rijiya, kuma za ka gan shi shi a wajen ni'ima yake fitowa, ba bado ba, ba kainuwa ba. Ha, kaman kainuwan yake, amma shi a wajen danshi yake fitowa. Za ga a cikin rijiya ya tsiro shi kadai. Haka kaman albasa, ana ce masa taba-taba. Kun san shi? Yana da wari. Sunansa kenan ko? Amma yana fitowa wajen ni'ima. To da shi da albasa ake haɗawa a dafa a sa zuma. In aka dafa shi ya dahu, sai a tace ruwan. In aka tace ruwan sai a zuba masa zuma a sake dafawa. In ana ba ma yara masu kila, cikin ikon Allah ana samun sauƙi. Wallahu musta'an.
Na'am. Malam, wannan mai tambaya yake cewa wai shi da Allah da gaske ne akwai aljanu na gado? Sai mai tambaya na biyu yake cewa shi kuma wai shin wannan abin da aka faɗa na abubuwan da mutum zai yanka zai iya sa suga a ciki?
Zai iya sa?
Suga.
A ba da a sa suga ba, a sai sa gishirin ne. Sannan menene kace na farko? Ai ba a gadon sharri da tsiya. Babu gado. Abin da ya sa mutane suke cewa gado ko kusa matsalar shine mafi yawan gidaje na da, iyaye da kakannin gidan su suke gayyato aljanun saboda surkullan kafin da suke yi ma gida. Wannan surkullan shi ke tabbatar da aljanun. Akwai wani abu da suke ce masa kafi, ko kunan garin ba a yi? A yi ƙaho a sa a ƙofar gida, ko a tona rami a sa. Wata rana ana ruƙuya ma wata mata, matan babban mutum ne, malamin yana gaya min yana neman shawara. Ya ce malam, duk abin da muka yi an yi, an kai sati ana ruƙuya, jinnu ya ƙi komai a jikin mace kuma tana shan azaba. Ƙarshe sai aka ce a cikin gidan akwai wani bison da aka yi, ashe ita ta je ta kawo wai saboda sun yi sabon gida ta musu kafi. Ashe bata kafa gidan ba sai da aljanin. Ana cire wannan ta samu lafiya. Saboda haka ba a gadon sharri. Na'am.
Wannan yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi. Sannan da Allah malam a rubuta mana littafi a taƙaice game da waɗannan magunguna.
Akwai littafi, an yi na ɗaya, an yi na biyu, amma matsalar da yake faruwa shine ba su fito ba. A ni ka'ida da na ɗauka ma kaina shine a da'awan da nake bani sai da magani, kuma har yanzu ban buɗe shago ba. Dalilin da nake da shi shine ina so ne al'umma su fahimci addinin su zai iya warkar da su. Mu samu kuma likitoci na asibiti wanda suke da fahimta na addini, a haɗu a yi wa addini aiki. Akwai lokaci da in na gama karatu ina fata insha Allahu ta'ala zan zo in buɗe waje kaman asibiti. Amma ƙa'ida da nake so na farko shine sai an samu ɗalibai, makaranta ita tafi damuna a buɗe, ya zama akwai makaranta. Wannan shine babban ciwon da yake damun mu. Ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ya mata albarka, kuma duk abin da take nema Allah ya bata. Shi yasa ɗazu na ce duk wani ruwa da ake da lemo na juice kar a sake sawa a gaban malami mai karatu, talla muke musu.
Talla muke musu. Za a ce ai ƙungiyar Izala ma in za ta yi wa'azi ma ai ruwa kaza suke saya. Saboda haka kaga musu talla, kaga mabi sai ga bai da illa kenan. Saboda haka duk kamfanin da take so a sayi ruwanta a sa a gaban malami, sai ta biya kuɗi kuma ta kawo katan 100. Haka cocina suke yi. Yanzu kana tunanin cewa shi yasa na je program gidan wani TV a wata ƙasa suka sa, na ce a cire. Sai manajan ya ce, "Me yasa malam?" Na ce, "Su suka ɗauki nauyin program ɗin?" Ya ce, "A." Na ce, "To ku cire, ko a yage hoton a ga ruwa kawai." To yanzu ya kamata a ce nan Kebbi, Kebbi ko Kefi? Kebbi. Ya kamata yanzu a ce nan wajen akwai center da aka buɗe na training ɗin masu ruƙuya da abin da ya shafi a'shab. Doctor duk ranar Asabar da Lahadi ya dinga shigowa cikin ajin yana ce musu, mu a likitance da kimiyyance haka kaza da kaza da kaza ake bi. Ƙanƙanin lokaci an sami center na Islamic Research Center. Kuma a ƙarƙashin wannan center duk wani mabiyi da yake da matsala, sannan kuma waɗanda suke harkan magani an ƙarfafa su, kuma a kafa musu doka. Babu tashin hankali da ɓacin rai da na gani kamar ka ga mai da'awan shagon maganin musulunci, ka shiga ka ga an sa Islamic kaza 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 ko da Larabci kaza, amma ka shiga ka ga hoton namiji da mace tsirara, wai maganin maza. Me alaƙa tsakaninka da shi? Ko ku bai zo garin nan ba? To yanzu wannan ka shiga madadin aljaniya ta ba sai dawo jikin mutum ba. Sannan mata an raina musu hankali, wai maganin mata. Duk wanda ta ce baki da ni'ima ta raina miki hankali. Ki ci abinci, ki rabu da cutar sanyi, ki zauna lafiya da mijinki. Ko kuma maza, duk wanda ya ce baka da lafiya ya raina ma hankali. Talauci kaɗai yana rage wa mutum sha'awa. Saboda haka me zaka ci? Ka ci abinci mai kyau, ka zauna lafiya. Saboda haka a gurguje, damuwan da muke da shi shine duk waɗannan abubuwa ya kamata ce mu waye. Kamar masallacin nan a matsayin center, wallahi ya kamata a ce akwai babbar cibiya waɗanda duk masu ruƙuya waɗanda suke ƙarƙashin Ahlus Sunna suna da wani asalin reshe nasu da ake ba su horo da training da shawarwari. Sannan kuma duk ƙarshen wata ko wata 6 za su zo da report su ce, alhamdulillahi, a matsalolin jinnu da yake cikin birnin Kebbi an samu ragowar kashi kaza. In an samu ƙaruwa, sai kuma a zauna a yi meeting a ce, to me ya haifar da kaza? Wance ta je wajen wane, ta je bata warke ba, me yasa haka kaza? Kun ga mun hana su zuwa wajen bokaye kuma mun taimake su. Sannan kuma 'yan mata an za a aurar da su a yi center. Wata yarinyan kan ta yi aure tana da cutar aljini ba a sani ba, wata tana da cutar sihiri ba a sani ba, wata tana da cutar sanyi. To kafin a yi aure da sati 2, sati 3, a kawo ta center. Akwai mata da aka aminta da su, sai su zauna su yi training ɗin yarinyar, su bincike ta. In akwai masu, to a kira malam wane da wane, a kira iyayenta, a zo a mata ruƙuya kafin aure, a tabbatar da ta yi free. In ainu ne, a zo a mata a gane ta yi free. In cutar sanyi ne, a ɗora ta akan magani, a tura su wajen dakta, a je a yi scanning. In an same ta, normal abdominal scanning, shikenan a yi aure. Amma ta yaya za mu waye muna tafiya cikin duhu? Allah ya sa mu gyara. Na'am.
Allah ya saka alkhairi. Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, an ambaci fa'idar ganyen gwaiba da na mangoro. Ana iya haɗe su duka a dafa a matsayin wani magani na daban? Sannan wannan ya ce, Allah malam, menene maganin cutar ciwon daji da basir da haƙora?
Abinda Abu Marwan al-Andalusi ya ce, idan ka ce za ka haɗa ganyen guda uku a waje ɗaya, ya ce kowanne mai zaman kansa ne wajen sinadarinsa. Ya ce na farko, in ka haɗa za ka yi haɗa concoction ɗin da ƙarfinsa zai iya zama maka illa. Amma tun da aka ce kaza, a ɗauke shi. Bayan ka sha ganyen mangwaro da gwan na sati 2, sai ka dakata na kwana 7, sai kuma ka ɗora akan ganyen gwaiba. Domin ba za ka sha magani na sati 1 ka ce ka samu tasiri ba, kowa da yanayin halittar jikinsa. Amma in ka ɗauki lokaci kuma sai ka ba da kwana 2 ko 7, sai ka ga me tasirinsa da abin da ka samu. Yanzu akwai wani ibtalis sihir da ake yi, wadda wannan ibtalis sihir ɗin ina tsoron gaya mutane, amma babu wanda zai amfani da shi sai ya samu sauƙi da izinin Allah. Abin mamaki, wani aboki na ɗan Indiya, Yusuf, shi kuma ba ma a makaranta aka koya masa ba, mahaifinsa ya karantar da shi. Da ke Indiya akwai competition tsakanin Ahlus Sunna da 'yan Shi'a. Ya ce duk wani cutar da ya gagara malam a duniya, In aka samo, ban san sunansa, abin gidankan nan, tumfafiya, aka samo warka guda uku, aka wanke shi da gishiri, aka daka ko aka niƙa, sai a samo nono sai a dafa da shi. Idan aka dafa shi da nono da safe kafin mutum ya karya ya sha, to idan akwai wata cuta a jikinsa, ɗayan biyu, ko amai ko gudawa, kuma babu tashin hankali. To wannan a babin tajruba, babu mutumin da ya zo da matsala na bashi shawara face an samu sauƙi. Sai dai tsoron da muke ji, kar a bawa mace mai ciki. Mace mai ciki ne kadai ba za ta sha ba. Na'am. A wannan ya daɗe yana so yi magana. A?
Sauran wa'inda suka ba da takardun su gobe insha Allah subhanahu wa ta'ala, na ga sauran takardun ma yawancin mata ne suka rubuto shi.
Uku.
Za a kai shi karatun mata insha Allah.
Halas. To in ba su je ba fa?
A su yi ƙoƙari su je
Ko ta mutu kafin gobe fa?
To sai a ilmantar da sauran bayan Allah. Na.
Akwai abin da yanzu zan faɗa, gobe a tanada mana. Na biyu, akwai dilka Jazair, akwai dilka Sudani. Mana fuskanta ya lalace, cikin minti 15 fuskanta dai dawo kaman kwalba. Sannan na uku, akwai matan da take fama da matsala na warin gaba sakamakon me? Tana da ciwon sanyi. To duka waɗannan bayan an sha wannan maganin ya warkar da na ciki ya fita, akwai magani da kuma ake buƙata ta yi amfani da shi, seed bath. Sannan kuma akwai magani da muke so mata su yi amfani da shi, sabaya. Sabaya, Balarabe ya ce duk maganin da za a sha mace jikinta ya yi kyau ya dawo, in bai alaƙa da abinci cutar ta aka yi. Akwai sabaya, haɗe-haɗen abinci ne wanda in ba za a same shi gobe ba to dole, idan muna so ne mai practical, wanda in aka haɗa mace in ta sha, duk lalacewar da mace take yi da lalacewar nonanta da yake yi, A sati ɗaya zuwa wata ɗaya da izinin Allah take canzawa. Domin abin da suka ce ba a shafa mai fata ya yi kyau ya yi ƙyalli ba, a ci abincin da zai sa fatan ya yi haske ya yi kauri, shi ake buƙata. To sabaya yana daga ciki. Sannan kuma ku za mu gaya muku, duk wanda yake so matarsa ta yi kyau, jikinta ya yi kyau, gashinta ya yi tsayi, ya yi duhu, aƙalla ya yi wata 3 kullum yana saya mata apple guda huɗu da safe, huɗu da rana, huɗu da yamma. Ba kwa so su yi kyau kenan? A? A? Ba kwa so su yi kyau? To a rage, a cire na rana. A kore ya fi kyau. Eh, duk wani apple da ake ci, koren apple ya fi inganci, ya fi lafiya a jiki. Eh, sannan gobe za a tafi mana da blender, za a tafi mana da gwanda, za a je a siyo gwanda a tafi mana da shi, da a saya mana Peak milk. Kuna ji na? A gobe muke so mu yi practical na abin da ya shafi therapy na ulcer. Waɗanda suke da ulcer su zo, an yi blending ɗinsa, su koma gefe a ba su su sha. Yara ƙanana su zo a yi musu dilka sudani su wuce. Kuna ji na? Sannan kuma za ku zo mana da gas a wajen a cikin minti 15 zuwa 30 mu dafa wasu daga cikin abin da muka faɗa, a ware wasu mata su sha daga cikin shugabannin da duk tafiyar da ake akwai shugabannin mata. Ba za a yi karatu kawai a wuce ba. To duka a gobe muke so ku haɗa shi kamar yadda ake wannan practical wa masu ruƙuya. To su kuma nasu dole za a faɗaɗa abubuwa. Duk abin da ya kamata mace ta yi ta gyara jikinta, a raba ta da shan maganin mata, a raba ta da boka, a raba ta da bleaching, musulunci ya zo da shi. Khansa ta ce yatta babu abin da bata koyar da ita a musulunci ba. Wallahi hatta jiki da kyau. Shi yasa malamai suka ce duk wanda ya ce bai son mummunan mace shine mummuna. In ta zo gidanka za ka iya gyara ta tafi yadda take a da. Allah ya samu dace. Alaikum salam. Barakallahu fi. Za ka samu duk dare in ya kwanta, da shi da mai shan fura kullum suna ciwon kafa, kuma kullum so yake yi a dinga matsa kafan ana matsawa. In matarsa da ɗansa za su kai awa suna
Kila ya warke.
Akwai baban yaro Abba, na ga shigowarsa da ya fita. Ina abokin ka dan Argungu ya tafi? Dan Gwandu kai. To shi a gidansu ya ce akwai matan da ta shekara 3 ba ta tafiya. Ya ce barowarsa ɗazu tana tafiya tun daga ran Juma'a ta fara shan ganyen mangwaro, yanzu Allah ya warkar da ita.
Allahu Akbar.
Mana guda 14 da fiyota guda huɗu. A tafasa shi da safe, a da dare kafin a kwanta a sha. Kuma in kana so yanzu ka ji daɗinsa shine ka tafasa guda 14, ka sha kofi ɗaya, ka yi wanka da sauran. Duk abin da ya shafi jikinka zai relaxing ya sake da izinin Allah. A na sati aka yi na sati shugaba, sai kuma a dakata, sai a ga ciwon ya ragu ko bai ragu ba. Kullum za a samu ganye guda 14, amma banda na masallaci, banda na makota, sai an nemi izini. Biyan guda huɗu. Eh, Allah ya sa.
Allah ya saka da alkhairi.
Ganyen gwaiba guda 12 kullum za a dafa. Ba za ka dafa yanzu ka ce zai kwana 3 ba, in ka dafa shi ya kwana ya lalace. Sabo. Gaba a gwargwadon ciki mana, in ka sha da safe da rana da yamma ai ka gama. Sha Allah.
Allah ya saka da alkhairi. Za mu miƙa abin magana zuwa ga Dr. Jibril domin ya yi mana ta'aliki a ƙasa da minti 2 a saboda lokaci ya tafi gaskiya. Allah ga
Assalamu alaikum warahmatullahi. Farko sai mu Allah godiya da ya kawo muna malam, kuma bayanan da ya yi bayanai ne masu amfani ƙwarai da gaske. Kamar yadda ce, duk wanda a likitan musulmi ya riga ya san hadisan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi game da ciwo gaskiya ne, da cewa ba ciwon da aka yi sai da ma yana da maganin shi. Sai dai in ba ka gane shi ba, ba ka san shi ba, ko ba a san shi ba, ko ba a kai gare shi ba. Sannan duk waɗannan magunguna na turawa da ake sha, asalinsu daga wannan itacen na suka fito. Don haka waɗanda suka san itacensu, akwai ƙasashe da dama waɗanda ya kasance zan magungunan ga su ne ake hatta da corona ga da ta fito, akwai ƙasashen da waɗannan magunguna su ne suka amfani da su, irin su Madagascar da sauran wurare, kuma da shi ne suka amfani kuma su samu sauƙi. Don haka muna fatar wannan abu da malam ya yi, ni kana na amfana, kuma na faɗi tun kamin zuwan da ya muka haɗu mun tattauna abubuwa da dama, kuma tun a zaman da muka yi na farko na ce lallai haɗuwa da muke da malam mun amfana. Kuma alhamdulillahi, abin da aka fata shine jin daɗin da ni ga wannan shine saɓanin malamai ko a ce masu magunguna na gargajiya da muke ta fama da su. Duk abu in aka ce ba shi da dose, to nan ne matsala take. Ma'ana in baya da kimani ya za a sha, wani sha ka sha ka ci a cikinka, yaya za a sha ba a sani ba. To sai ya kasance ya zan yana da illa ga ƙoda da sauran wurare. Amma idan ya zama magani an auna an ga cewa in ka sha kaza ko kwa zuwa kwana kaza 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 kaza, to babu wani matsala gare shi, kuma a kimance babu wani dogon, babu wani matsala ga wannan. Don haka abin da muka fatar Allah shi yawaita mana irin su malam, kuma mu kamar yana sauƙaƙa muna, ma'ana idan nace mu kamar muka likitanci yakan sauƙaƙa wasu abubuwa, domin idan mutum ya san abin da iyakar shi, ma'ana kowa ya kamata ya san limit nashi. Idan ka ga abin da ya zan kana iya yi, ka ce kana iya yi, wanda ba ka iya yi ka ce a ci gaba. Abu ma ka ce ma baka sani ba, shi ma ilimi ne. Amma idan ka ce komai an haka ka sani, magani guda na gashi nan yana maganin ciwon kai, yana maganin ɗan ƙarama, yana maganin ciwon daji, yana maganin, to kaga matsala ne. Don haka da fatar Allah ya saka mu malam da alheri, kuma shi yawaita mana irin su, kuma shi sa abin da an ka yi da mu duka gaba ɗaya mu amfana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Injiniya, kafin addu'a.
To, jawabi daga wurin Dr.
Kafin addu'a.
Jibril Gwandu kenan.
Minti da assalamu alaikum. Muna so duk wanda zai yi addu'a ya sa mahaifiyarsu dokta a cikin addu'a akan lalura na jinyar da take, Allah ya ba ta lafiya.
Amin.
Yana daga cikin sanadin zuwa na garin nan duba rashin lafiyanta, in gaishe ta, kuma mu zo mu ziyarce ku a tattauna. Mun yi amfani da wannan dama, addu'ar da 'yan uwa a wajen karatu da su Allah ya sa ya zama sababi da sanadin warakanta. Na biyu kuma, da duk waɗanda ba su da lafiya su ma Allah ya sa ya zama sanadi da sababin warakarsu. Kuma duk waɗanda suke da marasa lafiya, wahalhalun da suke yi, Allah ya ba su ladan jinya. Kuma Allah ya kawo waɗanda za su musu. Kuma muna gode ma Allah da ya sa muka zama Ahlus sunna, Allah ya kashe mu a cikin sunna. Assalamu alaikum. Kuma na ji daɗi irin mutuntawa da karramawa da aka mu a garin nan. Ba abin da zan muku sai dai addu'a. Kuma ku shirya zan sake dawowa. Kuma akwai abin da na ji daɗi aka gaya mun a garin nan. Wallahi na ji daɗi sosai, kuma zan sa ku a cikin wa'azi. An ce auren budurwa a garin nan ka kashe 85,000. Haka ne? Ba haka ba ne? Ya bai kai ba? Bai kai ba? A to akwai wa'azi. An ce ba lefe, sadaki kawai zaka bayar, amma kai zaka yi kayan ɗaki.
Akramakallah. A jawabi na ƙarshe, kafin jawabi na ƙarshe, muna so mu yi amfani da wannan dama da mu gode ma malam kamar yadda ya bayani. Sannan kuma malam, ka zo ƙasan Abdullahi Gwandu ne. Don haka ƙasan Shehu ba a samun wannan ɓanna insha Allah. Ƙasan ilimi ne, ƙasan al'allamatu Sudani, al'arabiyyu Sudani. Sannan kuma malam, shawaran da ya ba da, wannan mu'assasa bi iznillahi akan hanya take. Kuma mun ji daɗi da kai wannan kiran a gaban shugaban wannan mu'assasa. A ƙarƙashin wannan foundation akwai abubuwa, wato makarantu da marakis da muke da su da yawa wanda suke hidima wajen ba da orientation services a cikin al'umma. In Allah ya yarda, za mu yi ƙoƙari mu ga yadda za mu yi mu taimaki junanmu da 'yan uwa wajen assasa irin wa'innan ilimoma domin yaye lalurorin da ke tsakaninmu. Sannan kuma muna sanar da jama'a cewa gobe insha Allah subhanahu ta'ala akwai wannan karatun na mata kawai da za a gabatar a bayan Gwandu, masallacin Abi Huraira, masallacin Juma'a na Abi Huraira. A maza ma za su iya zuwa malam? To an halasta ma maza ma, su ma za su iya zuwa ga wanda Allah ya ba shi iko. Za a yi shi da safe kamar yadda bayani ya fita, Malam Yazidu, ƙarfe 11:30 ko Malam Alhassan? Ƙarfe 10 na safe malam zai gabatar da karatu ga mata. Don haka wanda yake da budurwa sai wanda an basuwa, wanda aka yi basuwa su ne za su je, sai kuma mu masu iyali sai mu kai su. Akramakallah. Yau ga za mu je jawabin shugaba, a jawabin godiya da rufe taro daga bakin shugabanmu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. 'Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana kuma a cikin wannan masallaci namu mai albarka, inda muka karɓi baƙuncin babban malaminmu, Doktor masanin kiwon lafiya, kuma ya karantar da mu abubuwa da dama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abubuwan da dokta ya karantar da mu, Allah ya sa su yi tasiri a cikin zukatanmu kuma shi ba mu ikon aikata su a aikace. Shi kuma ƙoƙarin nan da ya yi, Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. A lokacin da dokta ke bayani, gaskiya ni kaina ina da matsala, kuma sai ya ambaci matsala ta kamar na gaya mai, kuma ya faɗi magani. Saboda haka sai ni shiru kawai, ni dai na san matsala ta, kuma wallahi ya faɗi magani. So abin da bisa gare ni kawai nemi wannan magani insha Allah. Saboda haka muna godiya ƙwarai doctor, Allah shi ƙara ma rayuwa albarka. Iyaye Allah shi musu gafara, kuma shi tara mu da mu da su a cikin aljanna firdaus al'ala. Malaman da suka koyar da kai har ka zama wanda ka zama, Allah shi ƙara musu albarka kuma Allah ya saka musu alkhairi.
An fara wannan kusan awa 2 ko da haka, mutane sun yi haƙuri, sun tsaya sun saurara. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Sannan abin ban sha'awa, bawan Allah da ya gina wannan masallaci kuma ya gina wannan makaranta, duk da yawan shekarun da yake da su, da shi aka fara wannan, kuma bai daɗe ma da fita wurin nan ba. Wanda yake na san in ba irin wannan haɗuwa ba, to yana da wuya ya bar gidan shi ma ya sallar isha'i. Allah ya saka mashi alkhairi. Saboda haka, yan uwa musulmi, a kamar yadda dokta ya faɗa, mu ma a lokacin gama za mu yi ƙoƙari insha Allah tare da haɗin kai mu ba da goyon baya ga su injiniya Imrana, mu ga cewa mun samu makaranta mun buɗe, kuma mu gayyaci doctor zo shi karantar da mu, ya zama to ko da baya nan akwai wasu almajiransa wanda za su iya ba da fatawa irin da yake bayarwa gwargwadon hali. Saboda haka, Dr. Jibril, kai ma godiya ta musamman, ko da yake da mu da kai duk abu guda ne. Dokta ƙanina ne, kuma ina kwatanta mishi akan wannan, Allah ya nuna arziki da samun shi, ƙwararren dokta na kuma haƙiƙanin gaskiya ƙungiyar mu gaba ɗaya muna alfahari da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi ƙara ma iliminka albarka. Injiniya Imrana, da kai da team ɗinka da kuka shirya wannan muhadara, Allah ya saka muku da mafificin gida a cikin gidajen aljanna. Wa'inda suka zo suka saurari wannan, da kowa ya zauna lafiya, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi mai da kowa gidan shi lafiya.
Amin.
Ba zan aje wannan abin magana ba sai na addu'a ga mahaifiyarmu, wato mahaifiyar su Dr. Jibril, mahaifiyar mu ce gaskiya, saboda yayan shi ni abokina ne, kuma shi kan shi mutuwa ta raba mu da shi, Ubangiji Allah shi gafarta mishi. Allah ya sa yana cikin aljanna firdaus al'ala. Ita kuma inna Allah shi ba ta lafiya, Allah shi yaye mata dukkan matsalolin da su take fama da su, kuma Allah shi warkar da ita. Muna godiya, muna godiya, Allah ya saka muku da alkhairi. Alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawabi daga shugaba na ƙungiya kenan. A gefen mu akwai babban malamin mu, shugaban makarantar mu, Malam Abubakar Nasara Sa'abul Rashid, a Sheikh Malam Bello Abubakar Nasara. Muna son malam ya sama wannan taro albarka ko da a gurguje ne. Kuma shugaban Ihya'us Sunna, makarantar Ihya'us Sunna, kuma shugaban majalisar Tullabul Ilmi, Malam Abubakar Bello, shi ma yana kusa. Muna buƙatar malam wannan in ba zai zo ba a bar shi kawai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير الأنبياء والمرسلين، نبينا مولانا محمد بن عبد الله، صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن سلك سبيلهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
أولا muna miƙa godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya mu ahli sunna kuma ya jarabe mu da wasu rashin lafiya kuma ya ba mu magunguna kamar yadda ga sunan malam na bajewa ana watsawa a midiya. Allah mun gode maka da wannan baiwa da kai mana da wannan mafita. Malam da ya zo domin fa'idantar da mu, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah ya maishe shi gidan shi lafiya. Kuma muna roƙon Allah, Allah shi ƙara ma malam basira da hikima. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki kuma wanda suka yi dalilin zuwan malam a nan suka tattara mutane domin samun fa'ida, Allah shi musu tukuici da gidan aljanna. Allah maɗaukakin sarki da mu da su, Allah shi yaye mana dukkan damuwanmu.
Ba ta lafiya, Allah shi warkar da ita, Allah shi yaye damuwarta, shi yaye damuwar mu baki ɗaya. Insha Allah a nan zan taƙaita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. An ankarar da ni da cewa in nemi afuwa daga gurin shugaba. Kuskure aka yi aka gabatar da shugaba kuma sannan aka gabatar da su malam. Ya kamata ya zama gabatarwar su kafin na shugaba ne, don ba a bayani bayan karewar bayanin shugaba. To Malam Zubairu Asada, kuma akwai sanarwa daga na daurori da za a gabatar wanda Sheikh Zubairu Asada ya kamata ya gabatar da shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kafin sanarwar daura, waɗanda suke buƙatar odiyon karatun nan da aka gabatar za su iya ganin Yazidu Abdullahi Matsiri. In waɗanda ba su namba shi kuma za su iya sawa 070 3669, 070 3669 0994 ga WhatsApp insha Allah kuma za a tura. Akwai sanarwa guda biyu a gurguje. Sanarwa ta farko shine karatun majalisin ɗalibai da ake gabatarwa wata-wata ƙarƙashin Malam Abubakar Yusuf Giro a bayan sabon gidan yari, wanda majalisi ne na ɗalibai wanda ake karantar da littattafai na lugha da nahawu da sauran dai wato ilmin furu waɗanda suke da amfani ga wato ɗalibin ilimi da sauran jama'a masu neman ilimi. Saboda haka ana gayyatar jama'a a wannan wato ainihin sati ranar Lahadi insha Allah. Sannan akwai sanarwa ta biyu, akwai daurar da Dr. Jamilu Yusuf Zarewa zai gabatar ƙarƙashin majalisin Sheikh Abubakar Nasarawa, wanda babban malaminmu Malam Muhammad Bello yake jagoranta insha Allah ranar wato Asabar da Lahadi sha 12 da kuma 13 ga watan Jun, watan nan da za a shiga kuma an shiga 2021, lokaci ƙarfe 9 na safe, venue Kango Hotel bayan sabon gidan yari. Kuɗin registration har littafi ₦1000 ne insha Allah, kuma za a iya fara yin rijista daga yanzu insha Allah, za a iya tuntuɓar kwamitin makaranta. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Karamakallahu.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Jama'a, Allah ya haƙuri, ya na so in yi wata ƴar sanarwa ne. A lokacin da doctor yake bayanin shi, ya bayanin cewa a nan Birnin Kebbi ₦80,000 suna mutum aure. To, ina sai ma doctor albishir kuma in ba su assignment da shi da Malam Imrana da kuma Dr. Jibril Gwandu a matsayin su na abokan doctor. Su taya shi nemi mata. Ba 80,000 ba, ko kobo 80 bai kashe, mu za mu mai aure insha Allah.
Na'am, Allah ya saka da alkhairi. Malam yana godiya, Allah ya saka da. To akwai daura da za a gabatar yanzu, aka ƙara tunatar da ni na Nadin Lughatul Arabiyya wanda akan gabatar da shi, shi ma insha Allah ranar 3 ko ga watan nan ko ranar 3 ga wata za a karantar da littafin Alburdatul Madih. Alburdatul Madih ita ce littafin da za a yi wannan daura na ƙarƙashin ƙungiyar harshen Larabci na wannan gari. Insha Allah za a gabatar da shi a Masjid Abi Huraira da ke can bayan Uwando bayan sallar Isha'i kamar yadda aka saba gabatarwa. Eh, za a gabatar da karatun a masallacin Juma'a na bayan na Abi Huraira bayan Uwando. Eh, a can ne za a yi karatu insha Allah. Da duk wanda Allah ya ba shi iko, Allahu musta'an. Sai karatu kawai wanda za mu yi insha Allah. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، تجري من تحتهم الأنهار في جنات تحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم عن الحمد لله رب العالمين.
Saka da alkhairi. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta.